إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alkur'ani mai girma, wanda yau mun kai azumi huɗu kenan. Muna daren 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2024 na saniya. Da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. A yau za mu tashi a aya ta 262 da izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da shiryar da bayinsa wajen bayyana musu hukunce-hukunce, musamman hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da ‘yan uwantaka na musulunci da ‘yan uwantaka wanda zai kasance na cikin gida da ma'amala ta yau da kullum. Allah subhanahu wataala yana shiryar da mu, yake gaya mana cewa ya ce ƙaunin ma'arufun. Allah ya ce magana mai daɗi. Allah zina yin fiƙuna. Allah subhanahu wataala ce yana bayyana mana falalar ciyarwa a tafarkinsa. In ba a manta ba, a aya ta baya Allah ya mana bayani akan waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a tafarki na Allah subhanahu wata'ala. Allah ya buga misali ya ce kamar ƙwaya ɗaya ce wata za a shuka ta fitar da ƙwaya a zargan da ya ta fitar da mai a ƙwaya guda 100, wanda a gaba ɗaya sandar gaba ɗaya za a samu guda bakwai, daga guda ɗaya ya dawo 700. Allah ya bayanin kama kai ke ruɓanya ladan wanda yake ciyarwa a tafarkinsa. Sai anan Allah subhanahu wata'ala ya ce masu wannan sifar su ne allazina yunfiquna amwalahum, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu. Allah ya ce fi sabilillah, a tafarki na Allah. Duk ana so a sake nuna ma mai falalar ciyarwa dai a tafarki na Allah subhanahu wata'ala. Ya ce suna cewa a tafarki na Allah subhanahu wata'ala, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Sannan ba sa bin yutbi'una ay yattabi'una, ba sa bin abin da suka fita mannan da goyi, wala adan ko da cutarwa. Allah ce irin waɗannan lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, ba tsoro a tare da su, wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba.
Ibn Kathir ya ce Allah yana yaban waɗannan da suke ciyar da tafarkin dukiyarsu a tafarkin Allah, sannan ba sa bin abin da suka ciyar bayan sun ciyar din na alkhairi da sadaka, ba sa bin sa da gori akan waɗanda suka bashi. Suka yi ba shekarar da ta wuce ba na baka riga ba, kai ma ba na ma kaza ba, ba sa haka. Ya ce fala ya munnuna ala ahadin, ba da suke gorantawa, wala ya munnuna bihi la bi qawlin wala fi'lin, ba sa goyi da wannan abin da suka bayar ko da magana ko da aiki. Ya ce faɗin Allah wala adan, sannan kuma ba sa bin abin da suka fitar da cutarwa. Ya ce ai la ya fa'aluna ma'a man ahsanu ilaihi makruhan, ba sa aikata wani abin ƙi ga wanda suka kyautatawa. Su suna ganin sun kyautata masa ne saboda Allah subhanahu wataala, suna neman lada ne a wajen Allah subhanahu wataala. To me zai sa ka cutar da shi? Yana zo na misali ka ce to ka san ɗazu ka ba shi 10,000, wani ya zo Alhaji ka za ka ce kai ai ɗazu mun raba kuɗi mun ba wasu sun samu, wai kaga me kake kaga cutarwa ce wallah, kai dai baka ce Haruna ba, amma me jawabin da kai shi kansa ana faɗa zai dinga jin ba daɗi. In mai zuciya ne ba mamaki irinka sai tafi gida ya je lalo 10,000 da ya ce Alhaji gashi, ko ba haka ba, ya ce me faru, ce a Alhaji ga kuɗinka bagala ta ƙare. Saboda me abin zai zama masa da cutarwa, wata gobe jibi ma za a maimaita. To wannan kaga cutarwa ce. Amma goyi kuma mun san shi, kai ba nama kaza ba, ba nama kaza ba, ɗabi'a ce tawa ta arna. Ba ga Fir'auna ba, a walan nurabbika fina walidan, sun kai Annabi Musa wai ba a nan makare ne ka ba kana ɗan ƙarami, wala bista fina min umrika sinin, ka zauna kuma a cikin mu a shekarunka masu yawa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aika wannan mummunan aikin da ka aikata, wa anta min al-kafirin, kana mai kafircewa ni'imar da muka yi ma manufa kai wannan kisan kan ya tuna masa. Qala fa'altuha, sai ce ai ni na aikata ne wa ana min ad-dhalin, lokacin ina bana kan daidai, ina cikin kuskure. Bai barantar da kansa, bai ce a ai abin a'a ya aikata, amma lokacin ba mai ba, ba annabi ba ne. An gane? Yayi bayanin daga baya sai Allah ya aiko shi a me a matsayin annabi, ya ce fatilka ni'matun tamunnuha alayya, kai wannan ni'imar ce kake goranta mun, kai fa an abbata bani Isra'ila, kada ka bautar da banu Isra'ila. Ai wannan kai abin da cutarwa da kai tafi in za a kwatanta da tawa. Shi ya menene? Shi Allah da ya ba mu labari cewa yastahyuna nisa'ahum, abin nan yaqtuluna a wata aya, yaqtuluna abna'ahum wa yastahyu nisa'ahum, suna kashe mazaje, wa yastahyuna nisa'ahum, suna rayar da mata. Namiji yana tasowa za a kashe shi, mace abatta. Shi Annabi Musa ɗaya kuma da ya ɗayan ya nuna ba daidai ba ne, ne magafara Allah. Kai mai kai nawa ka kashe, ham ka zo kana goyi a kansa. Ina fata an gane. To da haka goyi ɗabi'a ce ta arna, ba ɗabi'a ce ta musulmai ba. Duk wanda kaga yayi abin alkhairi ya dawa yana goranta, to ba da ɗabi'un musulunci yake wannan aikin ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala a nan ya ga mana ba sa bin abin da suka fitar da goyi ko cutarwa. Allah ya ce lahum ajrun inda rabbihim, irin waɗannan suna da ladansu a wajen ubangijinsu. Ai thawabuhum ala Allah, ladansu yana wajen Allah, la ala ahadin, ba akan wani ba siwahu wanda ba Allah ba. Wala khawfun alaihim, ba za su yi bakin ciki ba, ba bakin ciki a kansu. Ai fi ma yastaqbilunahu min ahwal yawm alqiyama, cikin abin da za su fuskanta na bala'ai na ranar alkiyama saboda sai aikin alkhairi. Wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba. Ai ala ma khalafu min al-aulad, abu sa abin da suka bari na 'ya'ya. Duk wanda ya alkhairi, 'ya'yanka ma Allah yana kiyaye su. Ko baka karanta suratul Kahfi ba ne?
To ammal jidaru fa kana min li ghulamaini yatimaini fil Madinati. Kaga har bayan mutuwar babansa Allah yana kiyaye su saboda alkhairan da babansu, wa kana abuhuma saliha, babansa ya kasance mutumin kirki. Wannan kirkin nasa da ayyukan alkhairansa shi yake bin sa har Allah ya kiyaye iyalansa. Saboda haka ka kiyaye. Sai Allah subhanahu wataala ya kara yake ce mana qaulun ma'rufun. Duk fa maganar da ake fa kenan, maganar me? Maganar ciyarwa dai, ciyarwa a tafarkin Allah. Allah ya ce qaulun ma'rufun, magana wacce ta kasance mai daɗi, wa magfiratun, da gafara, da ɗauke kai akan abin da aka yi ma ba daidai ba. Ya ce khairun, ai ya fi alkhairi, min sadaqatin, sama da sadakar da yatba'uha adha, wanda cutarwa zai yake binta. Da mutum ya zo ka bashi tamin ɗinsa kake, wata rana ka ce kai baka da godiya Allah, ka tuna na ma kaza, na ma kaza. To gwanda ya zo ka ce da Allah Haruna ai haƙuri, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya baka hanyar da mai sauƙi wadda za ka warware matsalolinka, ya haƙuri, na gode, ni ma zan taya ka da addu'a, ka hana. To gwanda ka faɗa haka akan me? Akan ka bayar kuma daga baya ka bi da wannan abin da ka bayar ka bi cuta ko cutarwa ta biyo baya. An gane? Haka Allah subhanahu wataala ya bayani. Ibn Kathir ya ce sanan Allah ya ce qaulun ma'rufun ay min kalimatin tayyiba, magana kyakkyawa. Yace ai waje ta kasance kalma da dada, maganganu masu daɗi. An gane? Yace me? Yace wa du'a li muslim, da yin addu'a ga musulmi, Allah ya buɗa ma manufa ba zan bayar ba ko ka zo ka gama ba da matsalolin, wallahi malam, wallahi na tausaya ma, na tausaya ma, kai Allah ya fitar da kai daga wannan ƙangin, Allah ya baka kaza ya ma kaza. To ko da baka bashi ba zai ɗan ji sanyi a zuciyarsa. An gane? To wannan Allah subhanahu wataala ya ce wa magfiratun da afwa, ai shine me ya ce me ya ce afuwa akan me, akan wanda ya zalunce ka. Yace sai ya ce me, ya ce hakan da zaka yi khairun, ya fi alkhairi min sadaqatin, sama da sadakar da ya tabawa adha, wanda cutarwa za ta bi ta. Akan kai sadaka cutarwa ta bi ta, wanda an yi me, an yi bangana mai daɗi. In kai haka shikenan ka tsallake. Allah bai na ta maimaita ma ne, goyi ba kyau, ba a san goyi, ba a san goyi. Duk abin da za ka yi dan Allah, yi dan Allah. Kada da wannan mai kuɗi ne bai yi amfani da damarsa wajen taimakon ‘yan uwa ba, to sai Allah ya jarrabe shi. Da ya jarrabe shi sai dawo, ni da bai taimaka ba, ni kuma na yi sama, shi kuma ya ƙasa. Sai zo wallahi malam zumunci za a duba a man kaza ya ha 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 ha, Allah ya kawo ka kai ba ka ɗanɗana abin da muke ji a baya ko? Eh, kai ka tuna rashin mutuncin da kai wala, sai ka fara goranta mai kan wasu abubuwa. Tare da haka ma ‘ya'yanka mun biya musu kuɗin makaranta, an yi wa a'a. Bawan Allah, mu ɗin nan wasu ababen da muke ba daidai ba ne. Ni da kai da Allah ya buɗa mana hanyoyi kala-kala na me, na arzikinsa subhanahu wata'ala, tare da ka bari cewa wasu makutun gwila sun hana ka samu, Allah ya baka. To bai dace ka yi tunanin wani abu ba, dacewa sai ka yi afuwa ka yafe. Yana zuwa ba wani abu ya kaza, kai Allah sarki, sai ka ɗau 20,000 ka bashi. To a gaida mutanen gida, shi da kansa zai fashe kuka da kuka, ina wallahi abin da ne ina da dama ka cike da Allah, magana ta wuce. Ko ba ga Annabi Yusuf ba ne, ‘yan uwansa ka kula me suka yi masa. Na ɗaya saboda yadda baban ya nuna soyayya Ta wuce iyaka ga Annabi Yusuf, suke ƙoƙarin su salwantar da shi. Suka ɗauke shi aka jefa shi rijiya. Suka da suka ce kowa ta cinye shi. Bayan sun jefa shi, suka zo kuma gefen rijiya suka zauna. Matafiya sun zo tafiya, su sun fi son matafiya na nesa don kan na kusan siya nan gaba zai dawo. Da suka zo siya sai suka ce, a ai ɗanmu ne, wa sharawa bi tamanin baksin da rahima ma'aduda. Sai suka sai da shi da 'yan dirhamomi, 'yan neroyi 'yan kaɗan. Ya ce wa kanu fi minar zahidina, suka kasance su da ma zai kasance a ce a yaronmu ne ya gudu ya faɗa rijiya, ku ba mu shi. Da za su ce da Allah a ban mana shi, da za su ce ku je kawai. Amma tun da dai za a dan ba da wani abu a baya ko nawa ne, kamar yadda Allah ya faɗa da abin da ya kasance musda, manufa walakantaccen kuɗi, aka sai da shi ya tafi can. Ka duba bala'i, ya je can sarki ya siye shi, kaga ya samu babban matsayi. Aka zo fitina da ta same shi a gida, mata na so, daga baya Allah ya kuɓutar da shi, matan gari su ba suna so. A Allah ya kuɓutar da shi, ya roƙi Allah ya shiga kurkuku. Ashe a nan ɗaukakarsa take. Shi yasa wani baƙin cikin yana zuwa da alkhairi. Da ya shiga nan, da ƙarshe har aka yi mafarki an rasa mai fassara wannan, ya ce a na ina da Yusuf ayyuwar Siddiq. Ya zo ya nemi fassara, ya ga mai, ya ce fito, ya ce a sai an tambayi matan nan, ni na neme su koko aka suka ce ƙarya, su suka neme shi. Aka fito da shi, ya ce a sanya shi minista na abinci, aka sanya shi. Duk duniya lokacin ko ina yunwa ta faru. Dama ya yi fassara mafarkin yunwa, za a da kawai nan garin za a dinga zuwa neman abinci. ‘Yan uwansa suka zo. Amma da ƙarshe dai inda nake so makai, ‘yan uwansa bayan an zo da ƙanansa, ya riƙe ƙanan an waye, da ƙarshe da ya sanya abu a cikin kwano, a cikin me, a cikin ma'auni, abin da aka aunawa kayan abinci na ƙanansa, ya ce ai sun yi sata. Daga ƙarshe da aka bincika aka gano gaskiya ne da akwai kayan da aka sata ana. Sai suka ce in yasu ya kafa ƙasar raka a kullahu, in yi sata da ba ɗan uwansa ya Yusuf kenan. Kan gashin dai yanzu ta maimaitu shi wata cutarwa an yi a baya, shi fa arafa ya san su, su ba su gane shi ba, saboda a tunaninsa ai babu shi, ba labarinsa, ya mutu. Sai wa fa asarra Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Yusuf sai sake boyewa. Da ƙarshe wa Allah ya zo da iyayen da kowa, ka kula da ya tashi ba da labari abin da ya faru, ya ce haza ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Ya ce babana, wannan shine fassara mafarkin nan da na yi a baya, cewa da kai ce Allah zai sanar da ni mafarki, to ya sanar da ni. Allah ya sanya shi gaskiya. Wa qad ahsana bi, Allah ya taimaka min, ya kyautata min. Ka kula, abin da zai kawo a daki daki ba haka yi ba. Yace id akhrajani min as-sijn, lokacin da ya fitar da ni daga kurkuku. Sai ce me? Waja'a bikum min al-badwi. Yace sai ya kuma zo min da ku daga ina? Daga ƙauye. Yace min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan Allah ya sanya, bayan shaydan ya sanya wata gaba tsakanina da ƴan uwana. A can kuma a baya da suka ce kai ne Yusuf? Ya ce ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allah gaza. Sai suka ce ka gafarta mana. Sai ce la tatriba alaikum al, ba wannan magana kawai. Ya ce kai ku zo ban wa tuni bi ahlikum jami'a, da iyalanku kowa ba ya to da iyalansa a dawo da zama. Ka kula. Amma da zaka ce a baba za ku to da shi ko ku yi rakuwanci ko ba gaba ko sai an zo ana magana sai ce kai da Allah macuta kawai kaza da ababe. A'a, in Allah ya kyautata ma, shi yasa shi ma ya ce Allah ya kyautata mu. To duk wanda Allah ya kyautata ba ya tuna baya.
Abin da aka yi na baya mummuna shine baya tuna, kyakkyawa yana tuna domin ya saka ya da shi. Duk wani kutun gwila da aka yi ma da waye, ka faɗi, kakka rayu, kakkai waye, yanzu ka rayu kuma baka faɗin ba, ka tsallake, ba kai kaza ba, ka duk ba abin godiya ne ga Allah ba. To da haka me kuma na tuna baya? Shi yasa wanda yake haka ba zai goyi ba. In dai kana tuna kyakkyawan da wannan ya ma, mummunan da wancan ya ma ya wuce, kyakkyawan da wannan ya ma za ka kyautata. In wannan wanda ya ma mummunan ma za ka me? Za ka yi mai kyakkyawa. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawa kana waliyun hamim, kamar yadda Allah ya faɗa tun farko, wala tastawi alhasana wala sayyi'a. Kyakkyawa ba zai daidai da mummuna ba, ce idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe mummuna da abin da ya kasance bai ce hasan ba, sai ce ahsan, mafi kyau. Ya ce fa'idan ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai kasance tsakanin kai da wanda da akwai gaba, sai waye gari ka annahu waliyun hamim, kamar wani majibinci ne wanda ya kasance makusanci, manufa tsananin soyayya zai kasance. Za ta kai wai wane da wane yau sun haɗe, eh, a saboda wane ya saki hannunsa, shi kuma wancan yana cikin buƙata yanzu akan wane zai iya mutuwa, amma da an sa abokin gabansa ne. Shi yasa ka kiyaye, Allah ya kyautata ma kyautata, abin da ya wuce baya da komai bashi, ka bashi a baya ya wuce. An gane ko? To Allah subhanahu wataala yayi mana bayani, yace magana kyakkyawa da rangwame, abin da aka yi ma ba daidai ba, Allah ya ce khairun min sadaqatin, yafi alkhairi sama da sadaka yatba'uha adha, wanda cutarwa take binta. Malam Ibn Kathir Allah ya gafarta masa ya rawaito mana daga Ibn Abi Hatim, Allah ya gafarta masa, da sanadinsa har zuwa ga Amru dan Dinar, yace balagana, wannan minal balagiyat kenan, tunda shi Amru dan Dinar tabi'i ne. Yace labari ya ishe mu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala yace ma min sadaqatin ahab ila Allah min qawlin ma'ruf, babu sadaka da Allah ya fi santa ga wanda ba zai ba da sadaka ba saboda wanda zai faɗi magana kyakkyawa. Yace alam tasma qawla, shin baka ji magana Allah ba? Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'u adha, shin baka ji wannan ba? Amma hadisin bai inganta ba. Allah ya ce wallahu ghaniyun ai an khalqi, Allah mawadaci ne daga ababen halittarsa, ya fi su, shine mai kuɗin, don haka ya wadatu da su. Sana halimun mai tausayi ne, don haka yake haƙuri ya gafarta, ya ɗauke kai, ya yafe musu ababen da suka yi na ba daidai ba. Haka nan ya zo a hadisai sun tabbata, sun zo masu yawa wanda suke hani akan yin goyi wajen sadaka da kyauta, kamar da Imam Muslim ya rawaito da sanadinsa, Allah ya gafarta masa, har zuwa ga Abu Dhar, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathatul la yukallimuhumullah, mutane uku Allah ba zai magana da su ba yawmal qiyama, ranar qiyama, wala yanzuru ilayhim, ka kula hukuba ta biyu, Allah ba zai kalle su ba kallo na rahama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, na uku kenan ko. Sanan abu na huɗu uquba, wala hum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Kai, wannan aikin nasu yayi yawa. Sai ce na ɗaya almannanu, mai goyi, mai gorantawa. Almannanu bima ata, wanda yake gorantawa da abin da ya bayar. An gane? Mai goranta, ci kai hulan nan ba ni na baka ba, kai takalmin nan, kai da Allah za ka yi min wani, ka zo ka yanzu kana gaya min magana, na aike ka kake da shekarar da ta wuce ba ni ne ma registration ba, ba ya ta surutu da banza. To irin wannan na ɗaya kenan. Sai na biyu, wal musbilu izaruhu, da mai jan tufafinsa. In mun ce mai jan tufafi, abin da muke nufi wanda ya wuce idan sa, mun sha faɗi, saboda idan sawu ba shi da alaƙa da tufafi, sai dai ya kasance sama. Ba wanda ya ce dole sai ka sa iyana tufafinka, ko iyanan ya zo ya yi. An gane? Manufa kada ya kai idan sawu. In ya kai, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sawu bai da haƙƙi da tufafi.
Ya ce abin da ya ƙasa kuma da idan sawu, ya ce na wuta ne. To kaga mai jan tufafi, kai ma ka ji tsoron Allah. Ga hadisi ya zo kanka, daman shi karatu haka yake, yau ya hau kanka, gobe ya hau kan malam, kowa ba a bari. Da haka mai jan tufafi ka ji tsoron Allah. Mun sha faɗi, jan tufafi manufa tufafi ya kai idan sawu. Da haka ka ji hadisin, kai ma kana daga cikin waɗanda Allah ba zai magana da su ba, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Na biyun mai jan tufafinsa, da haka ka ji tsoron Allah in kana yi ka daina. Habbin ba za an tambaye shi akan jan tufafi, bayan ya nuna haramci, aka tambaye shi, malam, limamin mai yana jan tufafi, yaya ma bi shi sallah? Ya ce eh, ba laifi, ku yi masa nasiha ya daina jan tufafi. Ya ce in bai daina ba ku daina bansa sallah, inda wani masallaci a gefe. Saboda haka kasancewa sha'ira ce ta musulunci, ba wata sha'ira ce, ba wani abu ne wanda wai wane ne dan izala yake banci da wannan ba da waye da a duk wani musulmi wannan shine tufafinsa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya uzratul mu'min nisfu saq, inda kai mumini ne, sai tufafin mumini rabin kauyi ne. Yace babu laifi abin da ya kasa da haka, ya ce zuwa saman idan sawu, ya ce babu haƙi ga idan sawu na tufafi, abin da ya kasa ya ce na wuta ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To annabi na kowa ne, da haka kai mumini ne, ga magana ta manzanka, ka riƙe ta, kai aiki da ita, sai ka rabota. Na Allah kai mu za ka gani ne. Wasu sun ce wannan za a kona, wannan za a kona, mu ma sai mu taka shi, sai ta ƙone shi, an ƙone shi sai me ai ta ƙone shi, na ruwa na da ƙone wando na. Kai da zaka tashi tsirara ba na alƙiya ba, ina wanda da za a kona, ai duk tufafin ka ba a watsa su wuta, me za su dan an kona tufafin ka bai ne? Allah ya kiyaye. Kuma wanda ya faɗa haka wanda za a ƙona shi kansa ya san bala'i ne kenan, tunda har za a ƙona an gane me wandan yayi laifi kenan ko? To kaga shi wando yana da hankalin da zai ce a sa da dogo, a sa da gaje kai, eh shi ba da mukallaf, tunda har za a kona shi. Sai na uku, wal munfiqu sil'atahu bil halifi al kadhibi, da mai fitar da sil'atahu shine mai abin siyarwarsa, bil halifil kadhibi, da rantsuwa ta ƙarya. Wallahi tallahi wayan nan a 40,000 take waje na, ƙara wani abu na siyan ma, wallahi haka aka ba. In ka shiga kasuwa, wallahi wallahi in ka je ba za a siyan ma da ita ƙasa da 50,000 ba, amma dai ni kawai ƙara mun kono ne. Ya ce kai ta mun tsada, in ba 35 ni da daman da 35 zo mana ƙara wani abu, ai za a siyan ba. A ka ji makaryaci ya ce a kaza take, kuma ka rage, kuma ana nema a siyan ba. Ka ce kai ba zan ƙara, zo zo, ai so da ke ka zama kwastoma, ka kuɗin inda so yake ka zama kwastoma da gobe ba zai sake mutuwa ba, duk ya sai da kayansa ƙasa da abu da gobe ba zai iya siyo wasu ba, ko ba ka ba? To wannan makaryaci ne, shi ma yana daga cikin wanda suka shiga cikin wannan hukuba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Haka nan Ibnu Marduya, wanda malaman larabci suke cewa Mardawaihi ko, Ibnu Marduya ya rawaito, Allah gafarta masa, da sanadinsa har zuwa ga Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata aqun, mai saba iyayensa ba zai shiga aljanna ba, wala mannanun, ko mai goyi, wala mudminu khamrin, ko mai kwankwada giya, wala mukazzibun bi qadarin, ko mai karyata kaddara. Waɗannan ba sa shiga aljanna. Haka nan malam ya sake rawaito mana daga Ibn Marduya da sanadinsa har zuwa ga Salim dan Abdullahi dan Umar daga babansa radiyallahu ta'ala anhum, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce talatatun La yanzuru la la salatatu la yanzuru Allah ilayhim yawm al-qiyamah. Mutane ko Allah ba zai kalle su ba. Yace al'aqu liwalidayhi, wanda yake saba iyayensa, wa mudminul alkham, da mai shan giya, wal mannan bima a'da. Mala ya kawo mana ne, ya sake maimaita da wani sanadin, domin can mannan ya ce, nan wal mannanu bima a'da, da mai gori akan abin da ya bayar. An gane? Ya sake kawo mana wani hadisin shigensa da yake mana nuni a kaka. Da haka yin gori haramun ne. Banda hadisan da mala ya kawo, hadisai masu ɗimbin yawa sun zo wanda suke bayani akan munin yin goyi. Da haka ba Allah ka ji tsoron Allah. Goyi ba hali ne na musulmi ba, ba kuma ɗabi'a bace. Yi abu dan Allah wanda kaiwa, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin littafinsa na siffa ta muminai cewa su suna ciyar da abinci gawa ala hubbi, suna son abincin gawa na miskinan, miskini su bashi, wa yatiman su ba maraya, wa asira, da wanda ko ka ce wanda aka ɗaure shi, ko ka ce wanda kuma bashi ya masa yawa, ko wanda yake tsananin buƙata. Suna cewa mai kuma la nuridu minkum jaza'an wala shukura, mu ba ma san wani sakamako, mun ba ku kyautar ne dan Allah. Wala shukura, ba sai kun gode, ka gode ka gode, oho, kai rage, ni dai na yi. Ka ce Muktar, wannan kyautar da ka ba ya zo ya gode ba, ka ce wallahi ka san dan adam na ba shi ya batar da ni, ko godiya ba, ko godiya, rabu da shi ma tsaya ka gani. Assalamu alaikum. An kama wannan buhun shinkafa, eh to bayan Allah da aka kawo kuma ba za ka bugo ka ce mun an kawo ba, sai na ce ai dan aikin ya makale a hanya. Bukari yake ba haka yake buƙata ba. Me yake buƙata? Godiya kawai. Ka ce kai allazi Allah ya shi babban burinsa kenan. Abin zance wai dan aikin ya makale a hanya, shi ba da ya bashi ya san zai kai, amma babban haushinsa ba a yi godiya ba. An gane? Kuma in kana so a dinga baka, da yake ba Allah aka sanya a gaba ba, irin masu wannan sifa ɗin, in kana so ya ci gaba da baka ko a bayan Ramadan, to sai ka bari yana cikin majalisa, cikin al'umma, ka zo ka ce Allah wallahi sako ya zo, Allah ya saka da alheri, kai ai wannan saƙon ai duk garin nan ba wanda ya bani wannan cikin da aka kama ba da ko ƙwaya ɗaya, kai Allah ji kai jihadi, Allah saka da alheri. To gobe ma ya iya turo ba wani abu da ta ai ba baka kuɗin ce falan bala ba, ko saboda zai kai godiya ko a cikin jama'a. Mafi muni shi da ka ba gidan rediyo, gidan rediyo sai an tafi Freedom Radio, wallahi wannan shugaban majalisa kaza ko waye ya babu waye ya raba ya yi kaza, an yi waye da ababe makamantansu. Sannan shi ma mafi munin ana yi ana ɗauka ana sanyawa a social media, ana ɗauka ana makala. To alhamdulillah ga lokacin da muka yi kaza, waye ga ma jawabin da za ku ji daga gare su, wannan ba Allah Allah kuka. Allah ke malam, in za ka yi abu yi dan Allah. Komai shi addini ya zo ne ikhlasu addini lillah, komai kai dan Allah. Ka taimaka wannan, kakai tunanin gaba wai zai iya taimaka ma, wataƙila rashin mutunci zai ba, wataƙila kaza, ba ruwanka da wannan, ka masa danwa dan Allah, gaba ta Allah ce. Zai ma rashin mutunci, Allah ya baka mutane 100 wanda za su yi ma mutunci, baka taimaka musu, baka yi musu kuma komai ba. Me yasa kai zaka dinga kallon wanda ka taimaka yi ma ba daidai ba? Wasu za su yi ta ka irin kisoshi. Na ga wani yana da irin wannan, kullum ka duba postin ɗinsa irin wannan ne. Wai na ga ya yi postin wai cewa wai ka ciyar da kare kwana 3 ya tuna ka a shekaru 3. Ya ce ka ciyar da ɗan adam shekara 3 ya manta ka a kwana 3. Me yake so ya nuna ba da Allah?
Kawai kaka taimaka kuwa, kawai kuwa ɗan iska ne, ko ba gaba. To wannan kuma ya saba da ƙa'ida ta musulunci. Ko da hakan yana iya kasancewa, kare yau in ka bayi, gobe jibi a ce ka yi tafiya, wata rana yana ganin ka za ga ya biyo ka yana kaɗa jela, ya tuna ka. Mutum kuma watakila yana murmurewa kawai za ka gane kawai, amma wannan zai hana ka kai? Ba zai hana ka ba. Allah ne ce a yi, ka bi umarnin Allah, shi ya yi zai rashin mutuncin da zai ko menene, shi kansa abin da zai ma kankara ce ta zunubanka, sai mai kuma. Saboda haka kada irin wannan tunanin, ai wane yayi wa kaza, wane yayi wa kaza, ni ma tsaya zan kula yaran nan nawa, in ne musu kaza na sakan musu fuska, za a yi kaza da yi musu sakan musu fuska ka samu lada, yi kaza. In sun fanɗare daga baya sun ma butulci, wannan ba wani abu ne. Kai dai a lokacin da abin da kai kai dan me? Dan Allah subhanahu wataala. Wannan fa har ya samu wasu daga cikin malamai wai wannan mummunar ɗabi'a. Shi yasa za ga malami, ka je kana ka ga wai wani malami dan kana ganin sa a TV ko a radio, kana ganin sa, ya sheikh assalamu alaikum, sai ka ga ya ɓata, wa alaikum assalam, ya fara cin magani, wai baya so a raina shi, baya son kaza. Kana miƙa mai hannu yana amsa yana ɗauke kai, kai da nan za ka ce malam sai an jima, yawa ya kore ka. Wannan mummunan ɗabi'a daga ina ya same ta? Saboda wai kada a raina shi, kamar yadda iyaye su ma suke yi, su da 'ya'yansu, yana dariya yana juya suna haɗa ido da ɗansu sai ɓata rai, ba wasa. Yaya ba ai zai raina ni baka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo ba, wani balaraban kawai ta Annabi yana wasa da yara, yana a ya ce kai kuna haka da 'ya'yanku? Annabi ya ce eh mana. Ya ce to ai ni ina da guda 10, ba wanda na taɓa yi wasa, kullum kowa yana zuwa kawai ɓata rai yake, boss ya shigo ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mene me zan mallaka ma, me zan iya ma idan Allah ya ɗauke rahama daga zuciyarka? Ya ce duk wanda ba zai rahama ba shi ma ba za a yi masa rahama ba. Rahama ce ka tausaya yara, ku haɗu ku yi fira a yi dariya, baba yana dawowa a cikin ihu, a zo a riƙe ka, ku zo na a yi fira, ka tambayi wancan wancan, wani yana waje ma ya ji a ce baba ya to a guje, ya ji baba ya dawo. Ba ana cewa baba yana waje yana lawan laɓewa ba, ya aka yi har ya shiga gida bai shiga gida ba, kai yau da bala'i, yana towa a hankali, in bai iya farki da faɗa ban ɗaki, can sai fito wai yana ban ɗaki da haka sai kana koya ƴaƴanka ƙarya da waye da ha'inci saboda rashin rahamaka da tausayinka, wai saboda tsoron kada yau da gobe su zo su raina ka. Wallahi wannan mummunar ɗabi'a ce. Duk za mu ga sahabbai ƴaƴansu abokanansu ne, ƴaƴansa abokanansu ne. Abdullahi Umar radiyallahu anhu haka yake riƙe ɗansa, suna zuwa wajen karatu. Annabi zai yi tambaya, shi ya sani ya kasa ba da amsa ɗan saboda ya ga da baba da wani ya ce ai kawai wannan ka ba da amsa, Annabi ma addu'a kyakkyawa. Wannan shine babban burina. Haka za ga sahabbai sun mai da 'ya'yansu gaba ɗaya abokanansu. To haka ake so, ka ki ɓoye masa sirri ya ki ɓoye ma. Ba ga Jabir dan Abdullah ba, babansa ana gobe za a kashe shi a yaƙin Uhud. Da daddare kamar yanzu ya kiran sai ya ce kai ni gani nake ba gobe ni ne farko ko ina cikin farko waɗanda za a kashe cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma kai ka sani a duniyar nan ba wanda na fi so daga manzan Allah sama da kai. An cewa manzan Allah ba da masoyi wanda na fi ji da shi sama da kai. Kai kaga babansa ne fa yake gabai wanda zai raina baba, kai kake ganin da redi. Ya ce kada da ‘ya'yan uwa ƙannanka guda 9 mata, ya ce ka kiyaye su, ka kula da su, ana bi na bashi, ya ce ka biya mun. Jabir ɗan Abdullah da baban ya bar duniya sai da ya buga nan ya buga, sai da ya biya duk bashin da ake bin babansa, kuma ‘ya'yan nan ya kula da su. Don ma ka sani lokacin yana ɗan yaro bai auren fara ba, da ya tashi aura sai ya aure mai 'yan shekaru. Annabi ya ce me yasa baka aure yarinya ba? Ya ce baba na ya ban min 'ya'ya 'yan mata guda 9, in na aure yarinya ya ce yarinta za a yi a gida. Ya ce shi yasa kaga baban su sallah sai ya duba ba, shi yasa ya aure mai 'yan shekaru.
Sai Allah, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ma albarka kai da iyalanka. An gane? Da haka wani abu ne mai kyau duk yadda za a je a dawo haka. Kuma gori muna kan batansa baya halatta, abu ne wanda ya kasance ɗabi'a mummuna, baya halatta mumini ya shagaltu da wannan ɗabi'a mummuna, ba halinmu ba ne. Duk yadda za a je a dawo, kai ka dinga ma ƙoƙarin cewa Allah subhanahu wataala kana gode masa, Allah ya baka abin da za ka yi wani, shikenan sai ka yaba Allah, sai ga Allah yana ta buɗe ma hanyoyin arziki kala-kala. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Na'am, kai Allah ya yaki wannan mummunan ɗabi'a. Jiba aya biyu maka karanta ko ga ta uku dai Allah bai ban mu ba. So yake lalle fa kai mumini ka ba wannan mummunan ɗabi'a. Shi yasa ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tubdilu sadaqatikum, kada ku ɓata sadakarku, bil manni da goyi, wal adha da cutarwa, kada ku aikata haka. Ibn Kasir ya ce Allah subhanahu wataala ya ba da labari, fa akhbara anna sadaqa, ya ba da labari cewa sadaka da ka bayar ko dan Allah ce, to tubtilu tana ɓaci bima yattabi'uha min al-manni wal adha, in dai an bita da goyi da cutarwa, sadakan nan tana ɓaci, ba ya kasance baka da lada. Fa ma baqiya thawabu as-sadaqa bi ya ce bi khati'ati al-manni wal adha, sai kasance ladan sadaka baya raguwa, baya raguwa, manufa ba abin da yake ragewa, ya kare da zunubi na me na goyi da cutarwa. In dai da akwai wannan to shikenan ya wuce, kai dan Allah amma ya tafi a banza, saboda me kai goyi, saboda me ka cutar da wanda ka bawa. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu, wannan yayi daidai duk wanda yake ciyarwa da sadaka da kyauta ya bi shi da cutarwa da goyi, to misalinsa kamar wanda yake fitar da dukiyarsa ne ya annasi dariya. Ai ya ce mana la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku fitar da dukiyarku da goyi da cutarwa, kama tubdilu sadaqatu man ra'a biha nas, kamar yadda duk wanda ya sadaka domin yayi riya mutane su gani yayi, to sadakarsa ta ne ta ɓaci. To haka yake daidai da wanda zai fitar da dukiyarsa dan Allah amma ya cutar ko yayi goyi. Ya ce fa azhara lahum annahu yuridu wajha Allah. Shi ma wanda yake riya me yake nuna? Yana nuna shi ma yana neman yadda Allah ne. Ya ce wa inna ma qasduhu, lalle manufarsa madhun nasi lahu, mutane su yaba masa. Ya ce au shuhratu bi sifatil jamila, ko ita ba da labari ai wane yana da siffa kyakkyawa. Ya ce liyushkara bainan nas, domin a dinga yaba masa a tsakanin mutane. Au yuqalu, ko dan a ce innahu karimun, shi ai mai yawan kyauta ne, mutumin kirki ne. Wa nahu dhalika min al maqasid ad-dunyawiyya, da makamantan wannan cikin manufofi na duniya. Wannan ba wanda ya kai 'yan siyasa. Wannan wani dan majalisa da a wancan karan da ya fito dan majalisa, da yana PA, ya fito dan majalisa, da ya zo zai faɗi me yayi. Kai kana PA na shugaban ƙasa, damar da wani abu da za ka yi wa aka kallafa wa kai wa al'umma ka. Abin da ya zo a gidan rediyo ina jin sai yana cewa ya fitar da a Kano Municipal ya fitar da sama da miliyan 100.
Wajen yin borehole, wajen taimaka a islamiyu, makaranta, asibiti da wasu ababe makamantansu. To saboda bai faɗa haka? Don ya ci ɗan majalisa. Kai kana ji ka san ba da Allah aka yi ba. Ba mun ce wai gaba ɗaya haka suke ba, a'a, ba za ban faɗa haka ba. Ko nan bayan mu da ɗan majalisar da ya zo ya gyara masu makaranta, ya ce kada a faɗi sunansa, kuma har aka yi aka gama ba wani ɗan siyasar da ya zo ya ɗau hoton wajen ko ya ga wajen. Shi kansa sai daga baya da wani ya nace, kasa wani lati sai ya san waye, ko a ce wani bawan Allah ne ya turo a yi ɗaya daga cikin yasai na makaranta, wai waye wannan bawan Allah, wai waye, wai waye, ya ce wane wane ne. An gane? Kaga ana da wasu ayyukan suna iya yi a ɓoye, ko wani yana iya yin wasu ayyuka wanda ya kasance wanda zai yi saboda Allah. Ka kula, ba wai muna nuna cewa ɗan siyasa in zai yi aiki wai kada ya bayyana ba, a'a, aiki gida biyu ne, da aiki da na al'umma ne. Wannan ya kada ya daman kayanmu ne. Ɗan siyasa ya zo da kuɗin local government ko state government ya gina masallacin nan, da ya ce ya gina ko bai ce ya gina ba, daman ai kuɗin waye? Kuɗinmu ne. Kamar kuɗina ne don ka zo ka gyara bakwatar gidana, kaga sai dai na yaba ma cewa ka hango barna a wajen ka zo ka gyara, amma asali kuɗin waye? Kuɗina ne. Da amma abin da zai kasance ya yi ne da kuɗinsa, to wanda ya dace a ce ya ɓoye shi tsakaninsa da mahalicinsa domin ya ɗiba a can, kada ya sanya shi a harkar kamfen ɗinsa. Allah ya kiyaye mu. Ya ce wannan ya yi daidai da wannan. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda yake ciyar da dukiyarsa domin mutane su gani yana riya, kamar bai yi imani da Allah da ranar lahira ba. Saboda me? Saboda yana fitarwa ne ba domin ya ɗiba a can ba, ko da musulmi ne. Sai Allah ya ce ta yi, ya sake ba da misali na mai riya, kamar da Dhahak ya ce wallazi yattabi'u nafaqatahu mannan wala adan, faqala, sai Allah ya ce fa mathaluhu, misalin sa kamathali safwanin, ya ce wa huwa jam'u safwana, wa minhum man yaqulu as-sifwan yusta'mal mufradan wa aidan. Amma me ake nufi? Wa huwa safa, shine dutse wanda ya kasance a as-sakhrul amlas, shine irin dutse wanda ya kasance me ake kiransa, shimfiɗaɗɗe ko tal ake kiransa ne, irin kurman dutse. Ana ma dala da goron dutse, ai wannan kamar ƙasa ce ma ta hahaɗu ko ta haifar da ba irinsa ba, irin kurman dutse. Ka tafi wasu wajejen za ka tarar da dutsen da za ka gani kawai a shafe da kasan an mai tayil ko ta ila, to irinsa. Allah ya ce kamathali safwan, kamar wannan dutsen ne, alayhi turabun, da ƙasa a jikin a samansa, fa asaba wabilun, sai ruwa mai yawa ya same shi, mai albarka kenan. Wa huwa al-madar shadid, shine ruwa mai yawa. Fataraka salda, da ruwan ya gama sai fataraka salda, sai bajibe, sai dawo ba komai. Yanzu ka samu irin wannan dutsen ka watsa masa ƙasa, sai ka sha, ka watsa mai ruwa sha, me zai dawo? Ƙasar za ta tsayaye ko? To shi ma haka sai dawo da shi haka. Ai fa taraka alwabilu zalika sifwan saldan, ai amlas yabisan, sai dawo kawai gashi nan abushansa yanda yake asalinsa. Ai la shay'a alaihi min zalika turab, babu komai a jikinsa na wannan ƙasa. Bal qad dhahaba kullu, ya ce tabbas duk abin da yake kansa ya tafi. Yace wa kadhalika a'malul mura'ina, haka nan ayyuka na waɗanda suke riya, tadhabu, suna tafiya, wa tadmahallu inda Allah, suna gushewa a wajen Allah. Wa in zahara lahum a'malun fiha, koda ya bayyana a gare su, fi ma yaran nas ka turab, koda ya bayyana kamar yadda mutane za su gani kamar ƙasa ce, ana wannan ruwan su kenan ya tarwatsa. Saboda me? Saboda daman ba wajen ajiyar ƙasa ba ne wannan wajen. Ana ruwa na zuwa, ƙura tana jikin tayil ɗin nan, Kana samun ruwa ka goge, zai dawo me? Zai dawo yadda yake. Ko ka watsa ruwa yanzu, ko baka dirza ban, ƙasar za ta mai da ƙurar duk za ta zube a ƙasa. To haka duk wanda yake yin sadaka ko kyauta, yana yi yana binta da rowa da gori da cutarwa, to haka shi ma aikinsa zai kasance. Haka nan wanda yake ciyarwa sadaka ko kyauta, amma saboda riya, to aikinsa shi ma yana kasance kamar wannan. Zai kasance kamar wannan dutsen da akwai ƴar ƙura ko ƙasa, ana yin ruwan sama mai yawa zai wanke wannan. To haka aikin shi wannan bawan zai dawo. Kaga me aiki, me amfanin yin goyi, me amfanin cutarwa, me amfanin riya? Wallahi a duniya ma baka da abin da zaka samu a ciki. Za ka gama, duk wanda ya riya ya ji daɗi a zuciya, in ya zo kwanciya za ga abin ya dame shi. Shi kansa wannan aikin da ya yi, ko da kyakkyawa ne a zahiri, amma wallahi sai ya cutar da shi. Saboda ba mamaki ya yi don a gani a yaba, sai zo ya raba buhu ɗaiɗai ko kwano uku uku, sai wani ya zo so yake a ta ba da labarin sau da sai ya zo ya raba buhu biyu. Kaga shi batunsa ba mai ya kau, za a da labarin wanda ya ba da buhu biyu. Ba mamaki kuma a da ce duk kuɗin sauyi kwano biyu ya raba, to wani ya ba da buhu biyu, kai amma mawaci ne, amma shi ya bayar dan ayaba, an da kuma ana mai ana cutar da shi akan wannan abin, sai da yana kunci, ransa na ɓaci akan wannan abin. Shi yasa Allah ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba za su iya samun komai ba cikin abin da suka aikata, ko da za yi kyakkyawa ne. Wannan ya yi kyauta da sadaka, amma ya bi da goyi da cutarwa. Wannan ya yi kyauta da sadaka, amma ya yi riya, ba domin Allah ya ba shi lada ba, sai domin a gani a yaba. A gani a yaban ko ba a gani an yaban ba, ba lada. Ya ce wallahu la yahdi al kafirina, Allah baya shiryar da mutanen da suka kasance kafirai. Domin wannan ɗabi'a ce ta kafirai, mu nisance ta. Duk abin da za mu yi dan Allah, za ka yi abokantaka dan Allah, za ka ciyar dan Allah, za ka yi wani aiki na duk aikin da za a nemi lada a wajen Allah, to ana yi ne dan Allah, ba domin wani ba. An gane ko? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wallahu a'lam.